Kakanin labaran duniya. Algeria ta yi tayin kafa gwamnatin rikon kwarya ta watanni 6 ƙarƙashin jagorancin farar hula a jamhuriyar Nijar a ƙoƙarin da take na samun maslaha kan rikicin da ya tashi a ƙasar. Babban hafsan rundunar sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya fita daga ƙasar a karon farko tun bayan da rikici ya ɓarke tsakanin sojin ƙasar da rundunar kai ɗaukin gaggawa ta RSF. A Faransa, ra'ayi sun sha bamban dangane da matsayin shugaba Emmanuel Macron akan amfani da tashoshin RFI da France 24 wajen kare muradan ƙasar. To, ga labaran daki-daki. Algeria ta ƙaddamar da shirin sasanta rikicin siyasar Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, inda take buƙatar samar da gwamnatin rikon kwarya na watanni 6 a ƙarƙashin shugaban farar hulan da zai shirya zaɓe. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Ministan harkokin wajen ƙasar Ahmed Attaf shine ya sanar da hakan bayan ya ziyarci wasu ƙasashen da ke yammacin Afirka domin samo maslahar rikicin da kuma kaucewa amfani da ƙarfin sojin da ECOWAS ke shirin yi. Ƙasar Algeria ta daɗe tana adawa da barazanar amfani da ƙarfin soji, inda take nuni da irin matsalar da aka shiga a Libya sakamakon hallaka shugaba Muammar Gaddafi a 2011. Daga cikin shirin na Algeria har da shirya taron Majalisar Ɗinkin Duniya akan lamarin da zummar mayar da doka da oda a Nijar da kuma ba da kariya ga ɓangarorin da ke rikici a ƙasar, tare da wani shiri na ci gaban yankin Sahel. A makon jiya, tashar talabijin ta ƙasar Algeria ta sanar da cewa shugaba Abdulmajid Tebboune ya ki amincewa da buƙatar Faransa na amfani da ƙarfin soji a Nijar, yayin da Faransa ta musanta gabatar da wata buƙata mai kama da haka. A baya, shugaban sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce suna buƙatar aƙalla shekaru 3 domin mayar da mulki ga fararen hula, amma ƙungiyar ECOWAS ta sa ƙafa ta shure. Ya zuwa yanzu babu wanda ya sani ko wannan yunkuri na Algeria zai samu karɓuwa a tsakanin sojin Nijar ko kuma ƙungiyar ECOWAS.
A gaida Rukayya Abba Kabara. A jamhuriyar Nijar, juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar ya soma yin illa ta fannin ilimi tsakanin Nijar da Faransa. Saboda yadda yanzu haka ɗaruruwan ɗalibai 'yan Nijar da ya kamata su shiga jami'o'in ƙasar ta Faransa a bana ba su samu bizar da za ta ba su damar shiga ƙasar Faransa ba. Wasu da aka tattauna da su daga cikin waɗanda lamarin ya shafa sun ce babban abin tashin hankali shine sun biya kuɗin makaranta da na inshora, kana sun ma sayi tikitin jirgin sama. Wani bincike ya bankaɗo yadda jami'an kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya da ke gudanar da bincike kan badakalar sayar da guraben ayyuka a ma'aikatu da hukumomin gwamnati ke amfani da damar wajen karɓar makudan kuɗaɗe a matsayin toshiyar baki daga shugabannin ma'aikatan don gudun tona musu asiri daga badakalar da suke aikatawa. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Binciken da jaridar Premium Times ta gudanar ya nuna cewa yanzu haka kwamitin ya juye zuwa matattarar rashawa bai da mambobinsa ke tilasta wa shugabannin ma'aikatu biyan makudan kuɗaɗe don kaucewa kwarmata sunayensu. A baya-bayan nan ne zarge-zarge suka tsananta game da yadda kwamitin ke tatsar ma'aikatan, ciki har da manyan makarantu da ke sassan ƙasar. Sai dai jaridar Premium Times a Najeriya ta ce kusan dukkanin sassan gwamnati da wannan kwamiti ya bincika, jami'ansa sun yi amfani da damar wajen tatsar makudan kuɗaɗe a matsayin na goro, ciki kuwa har da shugabannin jami'o'in tarayya 51 waɗanda kowannensu ya biya miliyan 2 a asusun ajiya a bankin Providus. Haka zalika, shugabannin kwalejin kimiyya da fasaha na gwamnatin tarayya 35 da kuma shugabannin kwalejin ilimi na tarayya 27 waɗanda su kuma kowannensu ya biya naira miliyan 3 3.
A da Azima. A Najeriya, mutane bakwai sun mutu bayan da wani gini mai sansana watan a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke jihar Borno a arewa maso gabashin ƙasar ya ruguje a kansu. Lamarin ya auku ne a garin Monguno, inda wani ajin ɗaukar darasi wanda 'yan gudun hijira da rikicin Boko Haram ya ɗaiɗaita ya watan ya rushe da misalin ƙarfe 7:30 na dare agogon GMT sakamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka kwarara jiya Litinin. Garin Monguno, wanda ke da nisan kilomita 135 daga Maiduguri, babban birnin jihar Borno, yana kunshe da dubban 'yan gudun hijira da suka tsere daga garuruwa da ƙauyukansu sakamakon hare-haren 'yan Boko Haram, waɗanda rikicin da suka tada ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 40,000. Tsaffin 'yan tawaye arewacin Mali sun zargi rundunar sojin ƙasar da kai sabbin hare-hare ta sama a yankunan da suke, lamarin da ke nuni da yadda zaman tankiya ke ta'azzara a yankin.
R F I. Radio France Internationale.
Babban hafsan sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya kai ziyara ƙasar Masar a fitarsa ta farko daga ƙasarsa.
Zuwa wata ƙasa tun bayan barkewar rikici a watan Afrilu, wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane a Darfur. Shugaban mulkin sojin na Sudan ya kai wannan ziyara ce domin tattauna batutuwa da ka iya samar da mafita a ƙasarsa. Nasir Sani na ɗauke da rahoto a kai.
Yayin da Abdul Fattah al-Burhan ke ziyarar tattaunawa da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi, jami'an kiwon lafiya da masu nazari kan rikicin na Sudan sun bayyana cewa an kashe fararen hula 39, yawancinsu mata da ƙananan yara, a wani harin da aka kai a Niyala, birni na biyu wajen girma a kudancin Sudan na yankin Darfur, inda ake gwabza fada tsakanin sojojin ƙasar da dakarun sa kai na RSF. A ganawar tasu, ofishin Sisi ya bayyana cewar shugaban ya sake jaddada matsayar Masar na tsayawa tsayin daka ga Sudan da kuma goyon bayan tabbatar da tsaronta da kwanciyar hankali da kuma mutunta yankinta. Fada tsakanin sojojin magoya bayan Alburhan da dakarun da ke goyon bayan mataimakinsa kuma shugaban RSF ya barke ne tun daga ranar 15 ga watan Afrilu, wanda ya salwantar da rayuka. Alburhan na ziyarar ce domin samun goyon baya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 183 ne aka kashe a rikicin da ya tashi a yankin Amhara na ƙasar Habasha daga watan Yulin da ya gabata, yayin da a yau Talata take kira da a kawo ƙarshen kashe-kashe da take haƙƙin ɗan adam. Tankiya a wannan yanki na arewacin ƙasar Habasha ta ta'azzara a wannan shekarar bayan da aka kawo ƙarshen faɗin da aka gwabza a yankin Tigray, inda aka yi zargin ɗebo mayaka daga Amhara. Bayanai daga Somalia na cewa mayaƙan Al-Shabab sun sake ƙwace wasu ƙauyuka biyu da sojojin ƙasar suka kwata daga hannunsu a baya-bayan nan. Rahotanni sun ce mayaƙan sun farwa sojojin ne a cikin dare, kuma a iya watan ya kwatanta wannan arangama da kare jini, ana iya kwatanta wannan arangama da kare jini biri jini, don kuwa kowane ɓangare ya sha wuya. Wasu majiyoyi daga asibitin sojojin yankin Kausen sun ce yanzu haka sojoji fiye da 50 ne kwance a asibiti suna karɓar magani sanadin raunukan da suka samu a yayin bata kashin. To ana sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na RFI. A Faransa ana ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi dangane da matsayin shugaban ƙasar Emmanuel Macron na amfani da kafofin RFI da France 24 masu zaman kansu wajen kare muradan Faransa. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban na Faransa Emmanuel Macron, kamar yadda ya nuna wannan aniyar tun a bara, ya sake jaddada kira da a yi amfani da gidan rediyon RFI da France 24 a matsayin waɗanda ya kamata a ce za su riƙa kare muradun ƙasar a daidai lokacin da ake rugurugu da Paris ɗin a yankin Sahel. Ya yi wannan kira ne yayin ganawarsa da jakadun ƙasar a wani taro da ya jagoranta a Elysee.
Yayin da suka kasance masu 'yancin faɗin albarkacin baki, suna da aiki mai matuƙar muhimmanci. Dole ne sai sun haɗa da farfaganda kan batutuwa da ke barazana ga Faransa kai tsaye. Mun sake ɗanɗana shi a Nijar. Wannan kafa da ƙasashe da dama ke kallo tamkar ta gwamnati, wanda a zahiri kuma ba haka yake ba, alhali abinda wasu masu riƙe da iko ke amfani da shi kenan.
'Yan jarida na Radio France International dai sun nuna damuwa kan kalamai da buƙatar na shugaba Macron, wanda zai sake jefa masu sauraren su cikin rudani na rashin fahimtar bambanci tsakanin RFI da kuma gidan rediyo mallakar gwamnati. Ann Kantner ita ce shugabar ƙungiyar 'yan jarida ta RFI.
Ƙungiyarmu na kallon waɗannan kalamai na shugaban ƙasa a matsayin barazana da za ta ƙara rura kyamar da dama can muke fuskanta, musamman a ƙasashen Afirka waɗanda ake magana da Faransanci, wadda gwamnatocin ƙasashen ke amfani da su wajen katse shirye-shiryenmu kamar yadda muka gani kwanan nan, ko kuma barazana ga 'yan jaridunmu. Don haka yana da matuƙar muhimmanci mu tuna cewa gidan rediyon RFI na da cikakken 'yanci kuma baya ƙarƙashin gwamnati.
Waɗannan kalamai da suka janyo cece kuce dai na zuwa ne 'yan kwanaki kaɗan gabanin babban taron hukumomin yada labarai ta ƙasa. Taron da fadar Elysee ta shirya don sake tunani game da aikin kafofin watsa labarai a Faransa.
To a gaida Ahmad Abba. Rundunar sojin saman Najeriya ta kaddamar da hare-hare da zummar daƙile ayyukan ta'addanci a wasu wuraren da ake fasa bututun ɗanyen man fetur, abin da ke sanya ƙasar asarar ganga sama da 400 kowace rana, wanda aka kesa kuɗinsa akan sama da dala miliyan 4. Wannan ya sa mai baiwa shugaban ƙasa hafsoshin tsaro da kuma jami'an NNPC zuwa yankin Niger Delta domin ɗaukar matakin gaggawa a kai. Murtala Adamu ya aiko mana rahoto daga Kalaba.
Shekaru da dama kenan da tsagerun yankin Niger Delta da kuma wasu shafaffu da mai ke fasa bututun mai a yankin, wanda yake babban laifi ne a hukumance. Iya Marshal Abubakar Bala Hassan ya shaida wa manema labarai irin matakin da suke ɗauka.
Your resolve to be hard on crime and criminality in the state as
Mun sha alwashin yakar matsalar tsaro a yankin Neja Delta. Haka zalika, muna ba ku tabbacin cewa rundunar jami'an tsaron sojin sama mun shirya tsaf domin ba da tsaro kamar yadda ya dace a faɗin yankin Neja Delta baki ɗaya. Jami'an tsaronmu ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
Negative consequences on Nigeria's national security.
Jihar Rivers na ɗaya daga jihohin yankin Niger Delta inda barayin man ke cin karensu babu baka. A yayin bikin kaddamar da shirin matakin sojin, Siminalayi Fubara, gwamnan jihar Rivers, ya ba da tabbacin cewa gwamnatin sa za ta ba da gudunmawa sosai a kai.
I want to appeal that you try as much as you can work with you to reduce.
Ina mai tabbatar muna cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu na ganin an kawo ƙarshen masu yawa tattalin arzikin mu zagon ƙasa. Ba shakka kun taka gagarumar rawa wajen yakar waɗannan tsagerun. Ina sa rai idan mun haɗa kai an yi aiki a tare, ba abin da zai gagare mu wajen tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin namu.
You play a very strategic role. It's impossible for us to conquer because we want issue of bunkering.
Mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya yi wannan kira a lokacin da ya jagoranci manyan jami'ai a fannin tsaro, yayin da kuma ya ja hankalin al'ummar yankin da su ba da haɗin kai wajen ba da bayanan sirri.
As you see us here, this is the entire federal mine.
Kamar yadda kuka ganmu a nan, mu jigajigai ne na gwamnatin tarayya ta ɓangarori da dama. Akwai ministoci, NNPC da kuma wasu mukarraban gwamnati. Duka muna tare a nan. Wannan shine zai nuna zahirin yadda muke ƙoƙari. Babu dare babu rana. Kamar yadda ministan tsaro ya faɗa, ya isa haka. Dole ya samu sabon babi.
The Minister of Defense enough is enough. Open a new chapter.
Haka zalika, a nasa ɓangaren, ministan tsaron Najeriya Abubakar Badaru ya ce a shirye suke tsab domin ganin cewa an shawo kan matsalolin.
The team.
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tukuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya, domin kawo sauyi ga ƙasarmu da kuma kawo gagarumin ci gaba.
Karamin ministan man fetur Ekperikpe Ekpo kira ya yi zuwa ga shugabannin yankin suna da tasu rawa da za su taka wajen ganin an samu cigaban yankin a fannin tsaro da kuma tattalin arziki ya haɓaka.
All this illegal bunkering and
Tawagar da ke kunshe da masu ruwa da tsaki da kuma sauran jami'an tsaro ta ɓangaren man fetur da kuma gas suna aiki tukuru domin kawo ƙarshen wannan matsala ta kowace hanya da kuma kawo gagarumin ci gaba.
A shekara ta 2022, lokacin gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, an baiwa tsohon dan tsigirin Niger Delta Ekpemupolo waton Tompolo kwangilar naira biliyan 48, kamar yadda rahoton ke cewa, domin bankaɗo sirrin masu satar ɗanyen man fetur, amma har yanzu haƙar bata cimma ruwa ba.
To madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na musamman kan samar da ma'aikata ta musamman mai kula da makiyaya a jihar Neja da ke Najeriya.
Murtala Adamu Ibrahim Kalwa, RFI Hausa.
Da Murtala.
Mustapha Nasiru Batsari, gare ka.
To sai mu je ga shirinmu na gaba.
Masana harkokin tsaro da masu sharhi a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci akan matakin da gwamnan jihar Niger Alhaji Umar Muhammad Bago ya ɗauka na samar da ma'aikata ta musamman domin kula da harkokin Fulani da makiyaya a jihar. Wannan dai shine karon farko da aka samu irin wannan ma'aikata da aka yi ma kwamishina ɗungurungum da zai jagoranci wannan ma'aikata a nan jihar Niger, wadda ke zaman ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya mai fama da matsaloli irin na rashin tsaro. Gwamnan jihar Niger dai Alhaji Umar Muhammad Bago ya ce matsalar rashin tsaron ne ya sa ala tilas suka samar da wannan ma'aikata da nufin shawo kan lamarin.
Mun kaddamar da sabon ma'aikata na duba lafiyan makiyaya da kuma Fulani saboda a jawo su cikin al'umma. Muna kira da babban murya 'yan uwanmu wanda suka bauɗe suka shiga daji su yi haƙuri su ajiye makamai su zo don a samu inganci kuma a ci gaba. A yi haƙuri da juna, a zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi don a samu ci gaba.
Tuni dai ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta yi maraba da wannan mataki na gwamnatin jihar Niger. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya.
To ba tsari kusan wannan abu shine abin da muke ta Addu'a muke ƙoƙarin ganin ya fara faruwa, don tun shigan gwamnatin Buhari na farko muke neman a kirkiro ga ma'aikata na kiwo, kuma a samu 'ya'yan Fulani da suke da ilimi su gudanar da irin wayannan ma'aikatun. Ba da wani abu ba sai dan yanda harkan kiwo ya barbare da kuma harkan Fulani makiyaya ya zama abin da ya zama. In ba ka samu wanda yake da kishi, yake da damuwa kan al'amarin ba, ba a samun yadda ake so. Dukkan wani wanda ka sa zai gudanar da abin da gilla cikin zuciyarsa. Saboda haka abin da ya faru a Niger wato abu ne wanda muke dama muke jiran ya faru, ko muna yi wa gwamnan Niger godiya na musamman. Ina tabbatar maka zai taimaka sosai wajen farfado da tsaro a jihar Niger, dan yanzu ka ba wata ma'aikata kenan dama ta zauna ta duba abin da yake damun wannan fannin, kuma tana da kuɗi nata wanda aka keɓe mata wanda za ta yi wannan aiki. To kaga kenan su kansu makiyaya na jihar Niger yanzu in ka duba ai hankalinsu zai dawo jikinsu, kuma za su dawo hayyacinsu. Akwai dama akwai wannan abu da bature yake kira loss of sense of belonging, wato kaman sun kasa gane mahimmancin su cikin al'umma. To kaga wannan kirkiro da ma'aikata shi kadai ai zai sa su kansu makiyaya da suke jihar Niger da suke ganin kamar da an yi watsi da su, ba a ganin su kamar 'yan ƙasa, yanzu za su dawo hankalin su su gane cewa su ma fa 'yan gata ne, 'yan ƙasa ne, gwamnati tana kallon su a matsayin su na 'yan ƙasa. Don haka kenan kaga hankali zai dawo jikinsu, a zauna kuma a tattauna a samu mafita kan al'amura na tsaro da dukkan sauran al'amura ma da yake damu harkar kiwo a jihar. Don haka muke ganin idan gwamnatin tarayya ta yi wani abu kamar haka, za ta dawo da hankulan dukkan masu kiwo su gane cewa su ma fa ana kula da su kamar manoma. Su ma fa gwamnati ta san da zaman su. To kaga wannan zai kawo sauƙi ta hanyoyi da yawa.
Na'am, ciyaman, akwai masu tunanin kamar ma'aikatan nan Fulani 'yan boko za su mai da ma'aikatan nan wani wurin hada-hada kamar cuwa-cuwa haka, ta yadda su Fulanin na ƙasa waɗanda aka yi abin don su ba za su amfana da wannan ma'aikata ba. Me za ka ce game da masu irin wannan sharhi? In ma akwai wannan zargi, wani gargaɗi za ka yi masu shugabannin Fulanin nan da aka ba wannan ma'aikata?
Eh to, su shugabannin Fulani da aka ba wannan ma'aikata yanzu kaga ai wato an aza su kan sikeli don a gwada su a ga adalcin su da gaskiyan su wajen gudanar da wannan al'amari. Kuma dukkan wani bahilace wanda ya samu kansa cikin wannan ma'aikata, in har zai amfani da wannan dama don ya azurta kansa ko ya almundahana, kaga kenan shi bai sa abin da yake ciki ba. Kaga dukkan mataki ko mu a kungiyance wanda za mu ɗauka mu ga cewa an cire shi ya bar wannan gudun, dole sai mun yi kuka, mun yi korafi, mun tabbatar an cire shi ya bar wannan gudun. Sai a ba su dama a gani. Mu kuma kungiyoyi dama aikin mu mu tsaya mu duba ne inda giyan mulki ya buge shugabanni, mu zungure su, mu taba su, su dawo kan abin da ya dace su yi. Saboda haka idon mu yana gurin, kunno mu suna gurin. Daga lokacin da muka ga wa'yansu tsiraru za su yi mana fatali da wannan dama da wannan gwamna ya bayar, ba za mu bare ba, za mu ɗauki mataki mu ga cewa lalle sun kauce su bar wannan gurin, an kawo masu adalci wanda za su yi gaskiya sun gudanar da wannan al'amari.
Masana harkokin tsaron da yi na ganin matakin yana da matuƙar mahimmanci, amma kuma sai an yi taka tsantsan. Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya na ɗaya daga cikin masana harkokin tsaro a Najeriya.
Duk wani mataki da za a bi da za a inganta tsaro, walau a matakin jiha, ƙaramar hukuma ko gwamnatin tarayya, wani abu ne mai kyau. Kuma in ma ka tuna, ai akwai ma'aikatu ilimin makiyaya da masunta da dai sauransu. To duk waɗannan abubuwa suna da kyau. To sai dai wani hanzari ba gudu ba ka tabbatar da haka. Misali, ya zama je kana yi ka. Ba ga haka, wani tanaji aka yi da cewar lalle lalle azimin cewar wannan ma'aikata da aka kirkiro za a ba ta duk abin da take buƙata, walau kayan aiki ne da kuma iko ta gudanar da abubuwan da aka yi mata tanadi.
To yanzu kana ga ya kamata sauran gwamnatocin jihohi su yi koyi da jihar Neja ɗin nan, musamman inda ake fama da matsalolin tsaron nan tunda
Matsalar tsaro dama gaba ɗaya bai kamata a ce su jihohin nan suna yin gaba da su kaɗai ba. Kamata ya kasance sun zauna an la'akari da matsalolin, duk da yake matsalar da kila ta kawo matsalar tsaro a jihar Zamfara kila ta sha bamban da jihar Niger ko Kaduna ko Katsina misali, amma in kai la'akari da su za a ga kuma matsalar kusan guda ɗaya ce. Saboda haka dole hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Misali, kaga sai ya kasance Niger ta yi tanadi.
Sun magani, sai ya kasance waɗannan ɓata garin kuma sun koma wani guri. To dole ne ya kasance sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, duk wani matakai da wata jiha ke ɗauka, wata jiha ma kamata ita ma ta ɗauka. To sai ga abubuwan sun zo da sauƙi.
Na'am, to yanzu me ya kiran ka ga su waɗanda aka ɗora ma alhakin kula da ma'aikatan nan?
Wato ai su ne sai su la'akari da nauyi da kuma kyakkyawan nufi da zato da ake masu, ya kasance sun gudanar da aikin su tsakani da Allah domin a sami zaman lafiya a ƙasa baki ɗaya.
Sabon kwamishinan harkokin makiyayan a jihar Niger dai, Alhaji Umar Sandarabe, ya ce zai yi ƙoƙarin haɗa kan illahirin al'ummar Fulani a faɗin jihar Niger ta yadda za a samu nasara.
Abin da shi mai girma gwamna yake so ya gaya ma jama'a a nan shine yana so ya yi gwamnati ne na jama'an Niger State gaba ɗaya, ba ban gwamnatin bangaranci ba. To yana so ya tabbatar mana da cewa duk wani ɗan jihar Niger da yake zaune a ƙarƙashin jiharsa na matsayin shi na gwamna, yana so ya shigo cikin wannan gwamnatin ya ba da gudunmuwansa. Sannan kuma mu al'ummar Fulani a shirye muke mu ba da gudunmuwanmu a duk yadda ƙasa za ta tabbata sa zauna lafiya. Za mu bi su ne da inda suke, mu tattaro su, mu zauna da su, mu tattauna al'amuran yau da gobe da su, mu gaya musu jiya ba yau ba ne, akwai bambancin jiya da yau. Sannan kuma ya kamata su san haka, ƙasan da ake cewa ƙasan bata ishe mu ba, to dole su san cewa dole a koma harkan zamani. Za mu wayar da kawunan su tare insha Allah.
Fata dai kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan wannan ƙudiri da ke da matuƙar tasiri a daidai wannan lokaci da al'amurra na rashin tsaron suka dagule. Mustapha Nasiru Batsari.
Yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu daga Najeriya. Gwamnatin jihar Gombe ta ba da umarnin rufe gidajen da ta ce wurare ne da ake gudanar da baɗala da casu masu gurɓatar da tarbiyyar matasa maza da mata a faɗin jihar. Gidajen da ake kira gidan gala, akan ga 'yan mata da samari suna ta sharholiya da kuma sheƙe ayarsu. Sabili da haka ta umarci rukunin jami'an tsaro a jihar da su tabbatar da an bi wannan umarni. Ga rahoton da wakilinmu Abdulwahab Muhammad ya aiko mana.
A tattaunawa da babban daraktan labarai na gwamnatin jihar Gombe, Alhaji Uba Misali, ya ce rufe irin waɗannan gidaje na daga hanyoyin gyara tarbiyya da kuma inganta tsaro a jihar.
Mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, ya ba da umarni kuma nan take da a rufe dukkan gidajen, muna ce musu gidajen gala a nan Gombe, haka ake kiransu wato, amma dai ka iya fassara su da cewa gidaje ne na masha'a, na baɗala da dai casu da kuma dai sauran abubuwa da suka shafi wato tsaro da makamantan haka. Kuma umarci jami'an tsaro, musamman ma hukumar 'yan sanda da hukumomin tsaro irin su Operation Hattara, Civil Defense da makamantansu, da su ɗau mataki su ma nan take su tabbatar da cewa an bi wannan doka ka'in da na'in.
Amma lokacin da yake kuka ba su lasisi don su dinga gudanar da harkansu, ba ku san da haka ba ne?
Ai ba kowa ne ma a cikinsu ke da lasisin ba, ba kowa ne da ke da lasisi ba. Saboda haka a yanzu dokar ta ce da su waɗannan da aka lissafa da ma dukkan wanda ko da an ba shi lasisi an ma ƙwace lasisin, sai an ƙara bincike akan al'amuransu, menene ake gudanarwa a irin waɗannan gidajen. In abu ne wanda aka gamsu da shi, ba wani abu na badala, ba wani ba compromising security ba, alhamdulillah, ba wani abu ai a ciki. Yanzu hakan nan magana da nake gaya maka, mai girma gwamna zai kafa wato kwamiti mai ƙarfi, kwamitin karta kwana wadda ake kira task force, wadda duka abin da ya kamata wannan kwamiti ya bi ya tabbatar da gidajen waɗanda ma ba a lissafa da su ba, a kwakwalo ina ne ake duk waɗannan duka. Idan ka je ka duba, wasu lokuta yara ne ƙanana 'yan shekara 13, 14, 15 da sauransu ake zuwa da su, wasu ma daga wasu jihohin suke tafowa su zo. To kaga mai girma gwamna ba zai yarda a mayar da jihar Gombe ta zama headquarter ta irin waɗannan barna, musamman ma yadda shi baya wasa da harka da ta shafi tsaro na jiharsa da kuma zaman lafiyar wannan jihar.
Na kuma tuntuɓi shugaban kare hakkin ɗan adam na Civil Liberty Organization shiyar Arewa maso gabas, Muhammad Aliyu Wayas, ga abin da ya ce dangane da rufe gidajen gala da gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ba da umarni.
Tun da muka gani na hoɓɓasa da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya na rufe gidajen gala da gidajen bazala, ya ba masa. Kaga rufe wannan gala din yana cikin ɗaya daga cikin abubuwan da yake damu malaman ƙasa.
Da fastoci da limamai da masu unguwanni da manyan ƙasa, don yana ɓata tarbiyyar yara maza da mata, wadda har ya shafi matan aure ƙanana ba sa iya zama wajen aure, suna gudu zuwa wajen gala. Wajen gala nan kuma yana ƙarawa matasa sakaci da son sata da yin ta'addanci, shiga gidajen mutane.
To sai dai wani mazaunin garin Gombe, Garba Tela, ya ce wannan hukunci da gwamnati ta ɗauka bata burge su ba, domin jama'a suna batun abin da za su ci ne a yanzu.
Ko yadda muka karɓi wannan sako, inda ake kuka ne sai aka sake kai duka. So wayannan masu gidajen tana suke ci da iyalansu kuma. Sannan babu mutumin da yake zuwa ya kamo yaro da ƙarfinsa ya zo ya shiga gidan wannan baɗana ɗin. Saboda haka inda ƙarfi tana nan daga gidajen mutane ba su da abin da za su ci, dole yara su tafi. Tarbiyyar ta shugabancin jihar Gombe, in suna so a samu zaman lafiya kuma a ce za a gyara tarbiyyar yara, a gyara tarbiyyar cikin su. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan mu ba wani gwaninta aka wa Gombe don an ƙone wayannan gidajen ba. A gyara tarbiyyar iyayen yaran wanda ba abin da za su, wallahi ka je gida da yawa mutane mutuwa suke yi saboda ba.